Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa safanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya hitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka je wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, Kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Shirin Wani Dare satin da ya gabata.
Hajara, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Na lura cewa idan na biya ta taki, na yi saki, to za ki tona mana asiri na gano ki.
Wallahi, wallahi, na yi nadamar rayuwa da mutum irinka.
Aba, Allah.
Ina zaman zamana, ina zaman zamana. Ka ja ni, ka kai ni hanyar wuta.
Ke, wani jahilin ne ya gaya miki cewa musulmi yana dawwama a wuta? Ai ko ta kama dole sai an babbaka ka. To ana iya ɗan tsoma ka ne a cikin wutan. Idan ka ɗan babbaka sai a ciro ka a dawo da kai aljanna. Ai kalmar la ilaha illallah ba za ta taɓa bari musulmi ya dawwama a wuta ba. Saboda haka babu wani wutan da za ki shiga.
Kai, wallahi ba zan iya zama da mahaukaci kamar ka ba wallahi.
Ke, waye mahaukaci?
Kai, kai ne mahaukaci.
Ai kuwa zan nuna maki aikin mahaukaci yanzu.
Wani dare, wani dare abin ƙauna ne kenan. Wani dare, wani dare abin al'ajabi ne kenan. Wani dare, wani dare, wani dare, wani dare na ɗumauce, na lalace, na ɗau magana ce ta sani na makance. Na tuna zuciya ta ce ta kai ni inda za na ɓace, ƙwaƙwalwata ta ƙwace, ya zan yi ne? Wani dare, wani dare, wani dare, shi kenan ya zan yi laifina in gyaro, na ɗumauce na zauce, kashi tunani ya taro, kuka nake yi da hawaye, ya zan in gyaro, oh, shi kenan.
Me za ka min, Shamsu? Kashe ni za ka yi?
Hajara, ina iya miki ƙamshin mutuwa sai na tabbata numfashinki ya ɗauke in wular da ki, sai na tabbata ranki ya fita a jikinki.
Ni Shamsu? Dama aikin ka kashe mutane ne dama, Shamsu?
Sau ɗaya na taɓa sawa aka yi kisa saboda in kare rayuwata. Yanzu ma kuma ina iya sake yin kisan saboda in ci gaba da tsare rayuwata.
Ni Hajar Shamsu, dama za ka iya kashe ni?
Ai wallahi in dai kika ci gaba da yunƙurin tona min asiri, ko kika ci gaba da ciro min maganan Ahmad, na rantse da girman Allah sai na kashe ki.
Shamsu, wallahi zan maka ihu.
Ab, zan shaƙe ki ko kuma in danna miki filo kafin ihun ya fita numfashinki ya ɗauke kin baƙunci lahira, sannan in kwantar da ke akan gadon lulluɓe ki ta yadda babu mahallukin da zai zargi cewa ni na kashe ki, saboda an san cewa ina son ki ba zan iya cutar da ke ba.
Dan ba suna kake ba Shamsu. Dan da kana suna, ba za ka yi maganar kisa ba. Ko da shike, Ahmad ma ya fi na gurinka. Da tare kuka tashi. Ba abin da bai maka ba a rayuwa, amma duk da haka sai da ka kashe shi. Balle ni Hajara?
Hajara, ba ki daina bujiro min da maganar Ahmad ba ko?
Shamsu, ka kashe ni. Ka gintse min rayuwana. Na shirya.
Hajara, na san ki, na ƙaunar ki. Ni ba zan iya kashe wanda nake so ba, ko shi wancan da na kashe shi, na kashe shi ne bisa kuskure. Amma ba zan iya kashe ki ba Hajara. Amma ina so ki sani, ki dawo hayyacinki, saboda na ga alama kishi da hassada suna nema su yi tasiri a zuciyanki. Dan ɗai kin ga Murja tana da juna biyu.
Shamsu, ka bar maganar Murja. Ka duba girman zunubin da muka aikata. Kisa. Wannan zai yi wahala kan ka maka Shamsu. Amma za ka iya gyara gaba. Ka daina yunƙurin ɓata ma yaran rayuwarsu. Ka mai musu da dukiyarsu. Ka saki Murja, ka dawo mu ci gaba da zaman rayuwarmu don Allah.
Ta wai ma haba, na ma zama mahaukaci kenan. Duk wahalan da na yi a baya zama a banza. Duk yunƙurin da na yi ya zama na banza. A wallahi ƙarya ne, ba zai yi ba. Ke kin ga, dawo hayyacinki. Ki dawo da fuskar ki ta munafurci, mu ci gaba da rayuwa tare da mutanen nan har zuwa lokacin da zan zare zaren.
Shi kuma zaren da ke jikin Murja fa, yaushe za ka zare shi? Wallahi Shamsu kana son Murja.
Sannun ku da zuwa.
Yauwa, sannu Abba.
Kun zo lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Abba.
Na'am.
Yaya aka yi ka ci kwalliya Abba? Kamar yau sallah? Lafiya na ga kin zo da Abba har da jaka?
Na ga kana son zama da Abba kuma kana yawan faɗan cewar kana son zama da shi. Shi yasa kawai na ce bari in dawo da shi nan.
Haka ne. Murja, wannan matsaya da kika ɗauka ba wani dalili? Ko dai dalilin kenan dai ina son in zauna da shi.
A dai barshi ya zauna na wani lokaci.
To ai na ga Murja ke ma kanki kina son yana kusa da ke.
Malam, ko dai kana kishi? Ka san zan mai da hankali na gurin saurayin ango.
Menene na kishi? Ga ki gashi. Sai ma in bar muku falon nan ne ma in koma can ɗakin mai gadi. To Abba, za ka kwan biyu ko?
Eh.
Yawwa, ga ka gata. Ah, Murja? Anya ba ko kin ɗan yi la'akari ne da shi mai gidan naki Shamsu yana da ɗan sakaci ba? Ya sa kika ɗau wannan matsaya?
Gaskiya haka ne, Baba yana da sakaci sosai, sannan yana son yaran nan sosai. Shi yasa baya tsanantawa. Yakan yi musu duk abin da suke so. Na yi na yi da shi ya kasa.
Haka ne. Ni karan kaina na ɗan lura da abin da kika faɗa. Saboda wani lokaci da ya ɗan zo nan, Na ɗan yi mashi magana akan irin wannan sakaci, kuma na ga kaman ya ɗau halin ko oho. Ba komai. A Abba, ka dawo nan gida, ka buɗe kunnenka da kyau ka ji. Ka san bulalan nan tawa, tsohuwar bulalan nan tawa ta shekara 50? To tana nan kai take saurare, in ka yi ba daidai ba zan dinga shauɗa maka ita, shauɗa maka ita.
Baba, ai bulalan nan ba taɓa taɓa jikina. Iya kwaɗayin son dukan.
Wato ba za ka yi laifi ba kenan ko?
Tashi mu je in raka ka ɗaki. Me kake so in girka maka yanzu? Ɗan wake ne ko dambu ko faten tsaki ko tuwon dawa?
Ni chips da kwai nake so.
Na dai san kwai. Shi ɗayan menene?
Chips.
To.
Faɗa, faɗa abin da ya faɗa.
Kamar ci ci ya ce. To tashi.
Na yi maki dariya, ya kwasalar da ke.
Zo mu je in raka ka ɗaki.
Ya watsa maki ƙasa a ido.
So.
Na'am, ɗana.
Ni ba ɗanka ba ne, domin iyayena ba za su aikata irin abin da ka aikata ba. Ka tashi mu je.
Ina? Za a harbe ni ko?
Ban da hurumi da kuma me za a maka. Kai dai ka tashi mu je kawai.
Yaro, nan da ka gani ba ko tashi tsaye ba na iyawa, na daɗe a zaune.
Duka kenan?
Eh, yes sir. Duka kenan.
Eh, it's okay.
Okay. Yes.
Wa alaikum assalam.
Mu je. Yes, sir.
Yallaɓai, ka gani? Na gaya maka ba ƙaramin jin jiki yake yi ba. Da ƙyar yake ɗingi shi ma yake wallahi.
I see.
Yaya maganan kasuwanci? Komai na tafiya yadda ake so?
Alhamdulillah.
Ah, kin ce alhamdulillah. Kenan ana samun riba ba kuma wata asara ko?
Ta, ya dai ce min komai na tafiya daidai.
Ya faɗa maki ne ko kin ga kaya da dukiya?
Gaskiya ban gani ba, amma dai kuma na yarda da shi, na san ba zai salwantar da dukiya ba.
To shi Haidar yana bin diddigin duk abin da ke gudana game da kasuwancin?
Abba, ka fi san halin da Haidar yake ciki. Yanzu ƙoƙarinmu shine ya dawo ya san me yake tafiya da rayuwarsa, saboda a halin da ake ciki yanzu Haidar bai san me yake gudana tattare da shi ba.
Shawarar da nake baki Murja, idan Haidar ba zai iya ba, ai ke ma kin yi karatun boko, ki tsaya tsayin daka akan wannan dukiya don Allah.
Insha Allah Baba, zan tsaya. Kuma ai lauyan mu ma yana nan, komai a rubuce yake.
To, na ji, Allah ya ba da sa'a, Allah ya jagoranci.
Amin.
Allah ya jagoranci. Matakin da kika ɗauka a kan Haidar ya yi daidai, ya yi min. Mu kuma za mu raka ki da addu'a, Allah ya shirya mana Haidar. Allah ya shirya mana Haidar.
Amin summa.
Eh, na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Amin.
Ko ruwa ma da abinci ba a baki ba. Shiga ciki ta baki abinci ko?
Ba damuwa, bari na fara yin sallah.
To alhamdulillah. Kai. Na shi albarka. Na shi albarka. Ahmad.
Na'am.
Yaya iyalan naka?
Alhamdulillah.
Har yanzu bata sauka ba?
Eh, da ɗan saura baba. Bata sauka ba.
To Allah ya sauke ta lafiya.
Amin.
Allah ya sauke ta lafiya.
Amin, amin.
A kar ka manta da Wannan addu'o'i da na baka ko sai a lizamci yin su a koda wani lokaci. Musamman idan ka ga ta fara naƙuda, to ka rinƙa karanta mata in tana cikin hayyacinta, ta karanta da kanta. In ba ta cikin hayyacinta, ai dai ta karantawa. Insha Allahu za ta sauka lafiya.
To insha Allah za a ci gaba, insha Allah za a yi. Sai dai baba, alhamdulillah na yi sa'ar abokiyar zama.
Shi yasa na ga kowane lokaci kai kanka a cikin annashuwa da farin ciki kake.
Alhamdulillah.
Allah ya sauke ta lafiya.
Baiwa Allah ce baba. Mutuniyar kirki ce. Ba ta musu da ni. Ga ta da ƙoƙarin bautar Allah. Ga kuma kula da tarbiyyar yara.
Alhamdulillah. Duk wanda Allah ya yi ma baiwa mata ta gari, to sai ya gode Allah. Akwai ingantaccen hadisi da yake bayanin cewa idan Allah ya baka mata ta gari, Allah ya baka abin hawa mai kyau, ya baka gida mai kyau, an gama maka komai.
To alhamdulillah baba, ni dai sai dai in ci gaba da godewa Allah. Duk waɗannan abubuwan da ka lissafa babu wanda Allah ya rage ni da shi. Ina godewa Allah daga ni'imar da ya mani.
Alhamdulillah. Allah abun godiya. Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Allah ka ƙaro mana ni'ima.
Amin.
Allah mun gode maka.
Amin.
Alhamdulillah.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka ji kan Ahmad. Allah ka ji kan Ahmad. Wannan yaro ya kyautata mani. Ya kyautata ma dukkan zuri'anmu. Ya kyautata ma dukkan al'umma. Ya Allah, abin da Ahmad ya yi na lada, Allah ka kai mashi ladan a mizaninsa. Ya Allah, Ahmed bawanka ne. Kurakuran da ya yi, Allah ka yafe ma Ahmad. Allah ka gafarta mashi. Allah, ya Allah, Allah ka gafarta mashi. Kuma tamu ta zo, ya Allah, ka sa mu cika da imani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul jamil. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Malam Rabo, har yanzu ka ƙi ba mu gamsasshiyar hujja da zai sauƙaƙa maka a kan zaman wurin nan da kake yi. Idan da a ce ka ba mu hujja da za mu iya amfani da ita mu kai ka kotu, da yanzu mun kai ka mun nema maka sauƙi an yanke maka hukunci.
Ranka ya daɗe, wallahi ba wani bayani da zan ƙara muku saɓanin abin da na faɗi a baya. Duk abin da zan faɗi yanzu, wallahi ƙarya zan maku.
Ka tabbatar ƙarshen gaskiyanka kenan?
To ranka ya daɗe, me zan ɓoye? Ko kotu aka kai ni, illa gidan yari ne. Kai ni ko an bar ni ma zaman gidan ba zai yiwu mun ba wallahi, ba daɗi zai mun ba ranka ya daɗe. To me ma ya rage mun yanzu? Mutuwa ta daɗe da fara hararata wallahi. Tuntuni.
Malam Rabo, kai ne kaɗai madogaranmu a kan binciken da muke yi a kan kisan da aka yi ma Ahmad. Muna da tabbacin cewa kai ne ka karɓi kuɗi, kai ne ka buɗe wa makasan Ahmad ƙofa suka shigo suka yi wannan kisan a cikin daren nan.
Haka yake ranka ya daɗe.
Wannan magana. Allah sarki bawan Allah. Bai tsare mun komai ba wallahi. In na tambaye shi ya bani, ban ma tambaya ba. Ya bani. Ranka ya daɗe. Wallahi ni a yanke mun hukunci kawai. Wallahi na cancanci kowane hukunci za a yanke min, ranka ya daɗe.
Ka ce baka taɓa ganin fuskar wanda ya baka kuɗi ba?
Haka yake, ranka ya daɗe. A duk lokacin da zai zo, wallahi fuskar shi a rufe ne.
Malam Rabu, watan ka 9 a wurinmu. Ka taimaki kanka, ka faɗa mana gaskiya, ka fita daga wajen nan. Mu kanmu ba jin daɗin ajiye ka muke yi a wajen nan ba. Kullum mu ne zuwa kotu neman izinin ajiye ka a nan. Sannan zai fi maka kyau a ce kana gidan yari da wannan cell ɗin. At least can akwai yalwa, sannan akwai mutane, sannan akwai malamai da suke zuwa suna yin wa'azi, kuma ana koyawa su 'yan zaman bursin sana'o'i.
Ranka ya daɗe. Na tuna, tabbas na taɓa ganin shi sau ɗaya.
Ka taɓa ganin fuskarsa?
Gaskiya ne.
Amma all this while baka gaya mana ba?
Ba haka ba ne, ranka ya daɗe. Wallahi tsoro nake ji. Domin ya ce min in har na kuskura na fallasa shi, in tuna fa ina da mata da 'ya'ya. Ya ce gaba ɗaya sai ya hallaka su, ranka ya daɗe. Ka ji dalili, ranka ya daɗe.
Amma idan ka gan shi za ka iya gane shi?
Tabbas zan gane shi. Domin a lokacin da yake zuwa gurina zai yaudare ni wannan mugun aika-aika. Ranka ya daɗe, ya taɓa mantawa bai rufe fuskar shi ba. Ya bar aba rufe fuskar a nan jiki wajen mammaƙe shi, ranka ya daɗe. Sai dai wallahi babban matsalar ban san takamaiman inda zan same shi ko ban san nahiyar da ya nufa ba, ranka ya daɗe.
Good.
Haidar, Haidar, sam ba haka kake ba Haidar. Duk yanayinka ya bi ya canza. Ina tuna mahaifinka, kullum burin shi ba shi da buri ya ga ka yi saukar Kur'ani, ka yi karatu. Har muna magana da shi yana ce min da azumi in muka zauna ma aka dinga ja mun baƙi wajen tafsirin Alkur'ani.
Ai abubuwa ne suka min yawa, ga karatun boko da abubuwa dai da dama. Kar ka manta kuma ni ne babba a gidanmu. Kuma ni ban ga wani abun wannan ba.
To yanzu wannan ne zai hana ka karatu, Haidar? Za ka canza ɗabi'a wanda mahaifinka kullum yake yabanka da shi? Kar ka manta fa mahaifinka yaron kirki, yaron kirki yake kiran ka. Yanzu kuma lokaci ɗaya ka zo ka canza wannan ɗabi'ar taka.
Rayuwa ce fa, sai a hankali, duniya juyi juyi ce.
To yanzu dai ka sani muna tare. Duk sati zan dinga zuwa muna karatu da kai, zan dinga zuwa a sati sau huɗu. In za ka gyara, ka gyara.
To, Allah ya ba mu sa'a ko?
Ina so in baka shawara, Haidar. Ina so in baka shawara akan rayuwa. Musamman ma yanzu da mahaifiyarka ce kaɗai ta rage maka a rayuwa. Kar ka yi silar baƙin ciki a tattare da ita, kar ka yi silar baƙin ciki fasinja. Duk wanda ya ɓata wa iyayensa rai ba zai taɓa ganin haske a rayuwarsa ba duniya da lahira. Ka zama mai faranta mata, kai ma za ka ga haske a rayuwanka. In ka baƙanta mata, kai ma za ka ga duhu a rayuwanka. Kuma rayuwanka ba za ta taɓa zama maka daidai ba muddin za ka ɓata wa mahaifiyarka. Idan Allah ka kiyaye. Ka zama mutum na gari wanda iyayenka za su yi alfahari da kai yanda mahaifiyarka za ta yi alfahari da kai yanzu.
To ai dai nake ganin ai na rabu da mahaifina lafiya dai ko?
Ka rabu da mahaifinka lafiya, amma akwai buƙatar ita ma ka rabu da mahaifiyarka lafiya. Saboda akwai hadisi na Manzon Allah wanda ya zo sai da aka ambaci uwa sau uku sannan aka ambaci mahaifi. To ita ma yana da burin ka rabu da ita lafiya. An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau. Muna godiya sosai fa, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Hajiya, duk abin da aka yi wa marigayi ai ba a biya shi ba.
Ba damuwa, na gode.
Ba damuwa Hajiya. Ba ka gaida mahaifiyarka ba.
Sannu da zuwa.
Yauwa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara, sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine Hyper Q ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu, da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin ba da magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi.
Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Al-Mufaddal, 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 Islamic Medicine. Al-Mufaddal, Al-Mufaddal gidan magani ku zo mu je. Al-Mufaddal, Al-Mufaddal mun ratsa har ƙasar waje. Al-Mufaddal, in ka yi magani baka warke ba ka zo mu je. Al-Mufaddal, Dakta Muhammad Bashir yana da magani. Al-Mufaddal, maganin sanyi kowane iri muna da shi.
Sunana Dr. Muhammad Bashir, shugaban cibiyar Almufaddal Islamic Medicine. A Almufaddal Islamic Medicine muna ba da kulawa domin lafiya bisa tsarin Musulunci, tare da yin gwaje-gwaje da bincike domin taimakawa da kulawa domin lafiya wajen kula da matsaloli iri daban-daban. Muna kulawa da masu matsalolin sanyi iri-iri, ire-iren sikila, ciwon shuga, hawan jini, HIV da sauran matsaloli. Idan ka je asibiti ka gano kana fama da ɗaya daga cikin waɗannan, ka tuntube mu domin samun ƙwararru da kulawan da ya dace. Domin samun kulawa ta ƙwararru, muna da daki na musamman domin hijama, sannan muna gudanar da gwaje-gwaje da sauran ayyukan kulawa da lafiya. Kuma ba sai ka zo Kano ba, muna aika maganinmu ko'ina cikin Najeriya. Babban ofishinmu yana Kano, sannan muna da wakilai a jihohi daban-daban, ko a sami wakilanmu a ƙasashen Afirka. Duk inda kake kawai ka kira mu domin samun karin bayanai.
Ga masu buƙatar mu za su nemi mu a lambar waya kamar haka. Sai kuma mun tsallaka ƙasar Kamaru, muna nan a Yawunde da Duwala, su ma za su tuntuɓe mu a kamar namba kamar haka. Sannan idan mun tsallaka ƙasar Nijar, muna nan a Maradi da kuma Yamai, babban birni kenan. Su ma za su in suna buƙatar mu akwai namba kamar haka.
Ghana, Accra da Kumasi.
Ga masu buƙatar mu akwai lambar waya kamar haka. Sai kuma a Togo muna nan a Lume.
Mai buƙatar maganin mu ga namban wayar mu nan kamar haka a jikin TV. Almufaddal Islamic Medicine.
Takenmu shine kula da lafiya.
Muna godiya.
Wani waya?
Amfani nake da ita, akwai applications ɗin da nake.
Ka ban wayan na ce.
Ba magana take maka ba ta mana. Ha?
Ita ma kai da ita sai baɗi.
Baɗi kuma?
Ba za ki gane ba ne Hajara. Malam yana masa magana amma hankalin shi yana kan waya. Yana gaishe ni amma fuskansa yana kan screen ɗin wayansa.
Eh to, amma dai at least a bashi dai karamar wayar saboda wacce zai rinka kiran dangi da kuma abokai ko?
Ko ƙaramar ma bai dace a bashi ba saboda ban san wani irin abokan ne yake ta'ammali tare da su.
A'a. Kada ya yi waya, kada ya kira kowa kuma kada a kira shi kenan? Sai ka yi haƙuri ka ji ko?
Me na bashi haƙuri? Ko yanzu da zan bar gidan baba sai da ya faɗa min cewar kana yawan sake wa yaran nan.
Soyayya ce, soyayya ce Murja. Ina son su, ba na son ganin ɓacin ransu.
Idan har yana buƙatan kira ko kuma wani abu ya zo, zan bashi waya ta ya kira duk wanda zai kira.
No, ai bana tunanin prisoner yana buƙatar waya.
Kai? Get out! Tukuna ka bata haƙuri. Cewa za ka yi, Umma ki yi haƙuri.
Mama ki
Mu ma ba mu haƙuri.
Yi haƙuri.
Stupid.
Ma me ma laifina a ciki dan na faɗa haka? Me bambanci na da prisoner dama?
Kai. Ah, kai. Je ka ɗaki, an jima zan zo in same ka. Kin ji takadarin yaro, yaro ya soma zama jan wuya shi ma.
Ya ce bai san inda zai gan shi ba.
Abin da zai dinga wahal da mu kenan. Ba da mu dinga yawo da shi don neman wannan gayan ba.
Haka ne. Ka san me nake so mu yi ne?
A'a sir.
Ina so tattaro hotunan da muke da su gaba ɗaya na marasa gaskiya. A nuna mashi su ɗaya bayan ɗaya. Ƙila mu sa'a a ciki ya iya gane shi.
Saboda hakan zai taimake mu. Saboda muna da hotunan masu laifi sun kai 1000 a wajenmu.
Exactly. To ina so a je a screening, a fitar da tsofaffin masu laifi daban, sannan a cire waɗanda suke trial, waɗanda suke prison kenan, sannan kuma a cire waɗanda suka mutu.
An gama sir.
Yauwa, sannan zan kira other division su turo mana da hotunan da suke wurinsu waɗanda ba su yi
Ok sir.
Nan ne gidan?
Nan ne gidan.
To wuce mu je.
Alif da fataha sama shine A, ba da fataha sama shine ba. Ta a'a. Alif da alif da. Waye?
Jinnu, Jinnu, kai ne a gidana? Me ya kawo ka gidana?
Easy, easy oga, easy oga. Ajiye makamin. Ni da alkhairi na zo.
Kalla.
Kana mamaki gani na gidanka ko? Babu mamaki ba ne. Ni na ce ya rako ni gidanka. Ashe da gaske ne iyalanka duk sun gudu gida?
Kalla, me ruwanka da iyalaina?
Haba ɗan Lami. Ogan ma ka daina kira na ne?
Ba wani oga, na rantse da Allah wannan ba zai fita a gidan nan ba. Irin abin da suka mun sai na rama fiye da haka.
Shi ma idan ka kalle shi a tsorace ki. Tun da ka ga na zo har gidanka na same ka, ka san na damu da kai ne. Za ka iya bani dama ne magana da kai?
Jinnu.
Oga Ɗanlami.
Ka san tun da ka sa kafa ka shigo cikin gidana ba za ka fita da ranka ba ko?
Duk ya faɗa min abin da suka yi maka. Hakan ya sa ya rako ni wurinka. Saboda haka na san da cewar idan muka zo da shi ba za ka taɓa shi ba. Domin ni da kaina na san kana min biyayya. Ba za ka taɓa shi a gabana ba. Ina nan.
Oga Ɗanlami, yanzu haka ma ga dukiyarka na zo maka da ita.
Dakata. Jinnu, ciwon da kuka jijji min za ku iya mayar min da wajen yadda yake a da?
Haba Oga Ɗanlami, kar ka manta fa, mu ma fa ka taɓa mu fa.
Allah ka yi mu shiru da bakinka. Miƙo min ledan. Ah, na ji an ce kana ta fama da yunwa ko karyawa ba ka yi ba. To, musamman na siyo maka kaza da zafi-zafinsa. Ga shi, ka koma gefe, ka zauna, ka ci, ka yi aniya. Wannan ni na kawo maka, gashi. Ka ajiye makamin. Ka ajiye makamin.
Ka san wannan?
Ban san shi.
Wannan fa?
Ranka daɗe, wannan ma ban san shi ba.
Wannan fa?
Ranka daɗe, wallahi cikinsu ba wanda na sani gaba ɗayansu.
Ka san a hannunmu kuka tashi. Mu muka koya muku sara da suka. Amma ni a da na yi. Yanzu duk wanda zai kalle ni, ai ba zai taɓa cewa ma na taɓa yin wannan sara da suka ba. Na in je in taimaka ma wani ko kuma tafiyar wani ba. Ka gani? So, I don't think, ban san me ke damunka ba.
Kalla, yanzu me kuke so na muku?
Honorable Sada da Senator Baita su suke son ganin ka. Hatta gwamna su suke tambaya na, wai ina babban yaronka ne? Ɗanlami. Ka gani? To irin wannan kaga dole ne ka shigo cikin wannan tafiyar.
Dole sai da kai, sai oga wallahi.
Ka san dalilin da yasa suke neman ka yanzu?
Na sani.
Ka sani?
Na sani. Dalilin da yasa suke son ganina yanzu, lokacin siyasa ta zo, suna son mu je mu kare musu katin zaɓensu ko kuma mu sa dole dole a zaɓe su ko ana so ko ba a so. Duk wanda ya ƙi bin umarninmu, mu sassare shi, mu daki na doka, mu sari na sara, sa'annan mu zuban ma da wanda za mu zuban ma jini jini don biyan buƙatarsu. Kuma duk mutanen nan waɗanda ba su ji ba ne, ba su gani ba, kuma suna da ra'ayinsu, suna da waɗanda suke so su zaɓa.
Wato hakan fa shi duk taimakon al'umma ne ko? Don saboda wanda ya dace ya koma kan kujerarsa ya koma ko?
A'a Kalla. Duk dai zaluntar al'umma ne saboda a tirsasa su su yi abin da ba sa so. Kalla.
Allah ne.
Na daina wannan sabgar. Ba zan iya ba. Ni yanzu ba ni da aiki sai sallah da salatin Annabi. Ni yanzu ba ni da wani abu da nake in ban da istighfari. Allah ya yafe min abubuwan da na yi marasa kyau. Yanzu ni duk abin da ka ga ina yi, ƙoƙari nake in ga ina ci ina sha da halak ɗina.
Ɗanlami kenan. Wa ya gaya ma ana cin halak da sauƙi? Yanzu kana son ka ce min ba ka son kuɗi, ba ka son mota, ba ka son sabon gida, ba ka son ka auri kyakkyawar mata?
Ba na so. Kalla, ba na so. Wallahi ba na so. Ba sa burge ni.
Wai yaushe ka zama shashasha ne? Yaushe ka zama shashasha? Ɗanlami, me ke damunka ne? In ba ɗan siyasa ba, ba wanda zai zaro maƙudan kuɗaɗe irin wannan ya ɗauka ya baka ba tare da ka yi masa wani abu ba. Ba wahalan komai. Kana zanne sai dai kawai ka ga an miƙo ma dami. Amma kai kana neman ka mai da kanka wani sulu fi sabilillahi.
Kalla.
Riƙe nan.
Dakata. Wallahi inda za ku cika min gidan nan da kuɗi, wallahi ba na so. Saboda haka wannan kuɗin sun yi kaɗan su yaudare ni har in aikata abin da kuke so.
Kai, kai fa ƙaramin ɗan iska ne, ƙaramin yanyan ne kai, kai ƙaramin ɗan daba ne. Mu muka koyar da ku dabbacin, ina gaya maka, an shi kuɗin nan.
Sake ni.
Kai, ka san da wanda kake kwa?
Da Kalla nake, akwai wani abu da za ka yi ne in na bige hannunka?
Ni ko na san me zan ma. Kai ka san kai ƙaramin yanyan ne, ƙaramin ƙwaro ne kai a cikin ƙwari. Ina gaya ma gaskiya.
Ɗanlami, ya kake gajanci ne? Kalla fa ogan oga ne fa.
Kai, kai Ɗanlami.
Wallahi sai ya ban kuɗi na. Wallahi sai ya bani kuɗi na. Ba ni kuɗi. Ka ji ciwo, ba ni kuɗi na. Ba za ka ban kuɗi na ba. Ban kuɗi na. Ba ni kuɗi. Ba ni kuɗi na jini. Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na.
Lallai wuyanku ya yi ƙarfi.
Ko na tuba ba zan zama lusari ‘yan iska irinka su tare ni har su karɓi gumina ba. Ka fahimta? Kalla, na daina, na daina, na daina, na tuba, na tuba, na ce na tuba Kalla. Na gwammaci in ci halak ɗina, wallahi Kalla. In da za ku cika min gidan nan da kuɗi, na rantse da Allah, na gwammaci in ci halak ɗina. Don haka kuɗi bukatan ku, ku ci, ba na ci, ba na ci, na ce ba na ci, ku rabu da ni mana.
Matsiyaci. Gara ka ci kazan a baka kuɗi, in ba haka ba yunwa za ta kashe ka a banza.
Ta kashe ni, ba damuwa, ta kashe ni, duniya ta ji, ta kashe ni, yunwa, yunwa ki kashe ni a mai cin halak ɗina. Allah ka ɗauki rayuwata a wanda na tuba, ba mai bin ku ba.
Gaskiya za ka gane kuranka, za ka san da Kalla kake mu'amala. Ni kai ma haka. Ni.
Ɗauka.
Ɗanlami, ni kai mu wannan abin ku?
Na maka, karama mana.
Ka zubar min da jini ko?
An zuban maka, karama mana.
Wallahi sai na sha naka.
Ɗauka ku tafi, ɗauki kayanku. Ɗauka, ɗauka.
Ɗanlami, ni kai wa haka ko? Za ka gane kuranka.
An maka, ka yi duk abin da za ka yi.
Za ka gane kuranka. Za ka san da Kalla kake yi. Ina gaya ma gaskiya. Kai ƙaramin yanyan na wallahi.
Ɗanlami, za mu haɗu.
Aikin banza.
Alif, ba, ta, fa.
Wallahi ba zai yiwu ba. Kai?
Wato wannan bawan Allah, na rantse da Allah bai san ni ba. Har ya fasa ma baki fa.
A gaban ka fa gayan nan ya mun dabbanci ba. Wallahi sai na nuna mai na fi shi dattin ƙwaƙwalwa. Ba zan yadda ba.
Ai ko za mu yi maganin sa kuwa. Za mu yi maganin sa.
Ba damuwa. Da rabon dai kawai zan sha duka ne kawai.
Ba damuwa. Ka tafi da kazar. Ka gane? Ga 50,000, ka je ka ɗan rage tension.
A haba da Allah.
Ka je ka ɗan rage tension.
To ba
Amma za mu idan ya shiga, in na kama shi, bai san waye kalla ba. Manta ne yayi. Ni a garin nan. Ni a garin nan.
Akwai dawowa.
Kaka damu, ka je ka ɗan rage tension, ka ji ko?
Ba damuwa.
In ka so ko ma ko asibiti ne ka je a ɗan duba ba haƙoranka. Wallahi tallahi sai ya gane waye ni. Ni? Ta.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Mijinki zai fita ba rakiya.
Mu dawo lafiya.
Me damuwanki?
Nayi na yi na yi ya nemi magani, ya ki neman magani.
Na gane inda matsalar take. Akwai wani shahararren mai magani, Inganci Islamic Medicine. Wannan mai maganin ya shahara a gurin ba da magani. In kika ga yadda mata da maza suke mishi layi.
Kana nufin har ka je?
Ya ma bani na sha a shagon.
Duka ka sha?
Kar mu zo mu yi aure a samu matsala.
Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Duk wani matsala da kasan istimna'i yana haifarwa, wannan dalilin yasa muka haɗa muku ingantaccen magani. Ko magidanci ne kai, in ka zo nan muna da sirri wadda za mu ɗauka mu baka, insha Allah za ka yi mana godiya.
Inganci Herbal Medicine cibiya ce wacce ta ƙware wajen bayar da magunguna irin na addinin Musulunci. Ciwon siga, to ku tuntuɓi wannan cibiya ta mu.
HIV cuta ce wacce ta addabi yawancin rabin al'umman duniya gabaki ɗayanta, wanda har waɗansu ma daga cikin al'umma suke tunanin cewa cuta ce ma wacce ba ta da magani.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci ƙasa ne a kwana 4, ya kuma halicci sama a kwana 2, ya halicci al'arshi a kwana 1. Wanda ya wannan kake tunanin ba zai baka lafiya ba? Muna ba da ingantaccen magani a cibiyar Inganci, insha Allah za a yi amfani da shi tsawon sati 6, ana rabuwa da cutar da izinin Allah. Domin la taqnatu min rahmatillah, ba a yanke rai da rahamar Allah.
Inganci Islamic Herbal Center ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Al'umma da dama cututtuka na damun su, an je asibiti an yi, an da gida an yi, ba a san me yake damun su ba.
Dole ne marasa lafiya su tsaya su lura, su duba inda ya dace. Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
Ciwon hanta ciwo ne wanda yake da illa da kuma ƙarfi a jikin al'umma, wanda har yakan hana yiwuwar aure.
Hepatitis
Type A, B, C, ko ya yi chronic, in Allah da in kai amfani da shi tsawon sati 2 za ka rabu da matsalarka.
To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne.
Muna da babban ofishinmu da ke jihar Kano, muna da shi a Lagos, muna da shi a Sokoto, a Nijar za ku same mu a Maraɗi, a Cote d'Ivoire za ku same mu a birnin Abidjan, a Ghana za ku same mu a cikin Accra, a Libya za ku same mu a Tripoli, sai ƙasar Chadi, Kamaru, sai ƙasar Muna iya tura saƙon maganin mu tsawon awa 24 duk inda kake a faɗin duniya zai isa hannunka cikin aminci da izinin Allah.
Benin.
From the director, Hassan Giggs. Gabas.
Yanzu kenan aka za mu ci gaba da tafiyar da rayuwar mu cikin kunci. Gashi baba ya tafi ya bar mu, ita ma umma ta tafi ta bar mu kawo.
Shikenan abban mu ya tafi ko? Daga rakasin da muka yi abba ya tafi?
Ana iya samun yanayi da kuma ƙaddara da ke mamaye da wannan zamanin.
My name is Ilyas Idris. Shi ne sunana.
To Allah ya tsare ki da dukkan zuri'a musulmi baki ɗaya.
Amin dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawo mun tuwo in dan mamala.
Idina, yanzu nan zaka ci abinci.
Gabas.
Kuna nan kuna bacci, Idi yana can yana nashi baccin a cikin kwata.
Ai dole a masa tofin Allah ne a ce mutum kullum bai da aikin yi sai shan barasa. Ke shi baya tunanin maganar da zai jawo mana a gare mu.
Hamida.
Gabas. A cikin shirin akwai wani labari mai abin al'ajabi cike da tausayi.
To kai baka ganin mahaukaciya ce?
Kawai domestic problem ne. How I wish my father ba shi ya haife ni ba. He's not responsible. Wahalar mahaifiyata ya yi yawa. Ciyar da gida, neman kuɗin makaranta, komai akan ta yake.
Hamida, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba. Tambaye ki yake, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba.
Wai tsaya in tambaye ka, kai kana zuwa ka nemo ne ka kawo min da zaka zaɓi abin da zaka ci?
Gori zaki min kenan ko? Ni zaki wa gori. Ta kama mara zuciya. Kullum in jibge ta in dake ta in ce ta tafi ta ki tafiya. Ai da ka tsaya da yana wanka maka mari.
Ya mazan da kwana da su a nan wajen?
Maza! Wallahi mu kaɗai muka zo, wannan ƴata ce.
Nan fa matattaran 'yan iska ne, muna sane da nan gun.
Gabas sunan shirin kenan, tausayi, cin amana da kuma rikicin zuciya.
Yar halak ga tana.
Hajiya.
Na'am.
Wannan ce Hamidar da kika gaya muku?
A'a, wannan Hafsat ce, mahaifiyar Hamida. Wannan kuma ita ce Hamida.
Hamida ni ta min yarinta. Ni a tsarin rayuwata na fi son na auren matuwar mace.
Ba ni kuɗi na. Ai ba kuɗin ka ba ne, kuɗin da na aje zan je in siya littafi da shi gobe idan na je Islamiyya shine zaka ɗauka? Bayan na san abin da zaka yi da kuɗin?
Tun ranar farko da ya Habib ya shigo gidan nan, zuciyarsa gabaki ɗaya akan Umman Hamida yake.
Kai ashe baka da mutunci? Baka da daraja? Ka auro mace ka kawo ta har cikin gida, ka dinga azabtar da ita?
A irin wannan karnin dama ana dukan mata har yanzu?
Kin yi sabin ɗin kowa, baki sabin ɗin shi ba.
Dan ba shi kawai zan yi da kaina.
Hamida, ki je ki ɗauka abincin mu ki kai mana BQ, mu je mu ci sai mu wuce shago ko?
Shirin Gigs International.
Tana ta ƙoƙarin ta kashe jaririya, sai muka samu muka ƙwace yarinya. Ta yaya za a ce duk cikan asibitin nan an rasa wanda zai riƙe baiwa Allah nan? To ya za ku yi da yar?
Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi in ci abinci.
Shiryawa ba da umarni Hassan Giggs.
Amma wace mahaukaciya za ta haifi jariri ta yadda yarta ba ta da imani ne?
Gabas.
Ko kunya ba kya ji kina bin saurayin yarki? Tsohuwar guzuma.
In kika sake marin uwata sai na caka miki wuƙan nan.
Shirin Gabas zai fara zuwa muku 18 ga watan Agus da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗin Hassan Giggs da kuma ƙarfe 9:30 a tashar Algaita TV.
Hajara, bismillah ki zo mu ci abinci.
A ƙoshe nake.
Kin ƙoshi? Ƙoshi kike, me kika ci haka?
Hada tea na sha ɗazu.
Haba Hajara, tea ne zai riƙe miki ciki? Don Allah ki taso mu ci abinci. Na saba cin abinci da ke. Idan na ci ni ɗaya ba zai min daɗi ba.
Maja.
Na'am. Wai me yasa kike cikin kuka ne kullum, Hajara? Hmm? Ita jarrabawa fa kowa yana da tasa. Kuma ba cewa aka yi ba za ki haihu ba ga baki ɗaya, kin ga. Ki saurare ni, akwai wani doctor da za mu je wurin shi. Komai yakan iya yin maganin shi, insha Allah za mu yi nasara.
Maja. Don Allah ki yafe mu.
Me kika yi min ne kike neman afuwata?
Ni dai kawai ki ce kin yafe mu. Abin da na miki da kika sani da wanda baki sani ba.
Hajara, na yafe miki duk abin da kika yi min, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Amma ki sani, malamai sukan ce irin wannan neman afuwan ba daidai ba ne. Idan har za ka nemi afuwa, kakan gaya wa mutum meye laifin da ka yi da kake neman afuwa a kan shi. To ma meye kika min ban da ke? Na san ba zai wuce a ce kin yi maganganu na a bayan idona ba. Wallahi na yafe miki.
Maja, ba zan iya gaya miki abin da na miki ba. Saboda abin da na miki ya wuce da kike tunani. Dai kawai ki ce kin yafe mu.
To, gaskiya Hajara, idan har laifin girmansa ya kai haka, ba na son na ji. Ki ce na yafe miki duniya da lahira. Yanzu za ki zo mu ci abincin ne ko in ci abinci na?
Ba zan zo yanzu ba.
Shikenan. Zan je ka.
Maja, ba zan iya gaya miki abin da na miki ba. Saboda abin da na miki ya wuce da kike tunani. Dai kawai ki ce kin yafe mu.
To me ya
Umma, menene?
Ba komai.
Kawai kuka fara cin abincin ba, maimakon ku jira da kawai kuka fara cin abin ku. Iki, ke ma kin kawai soma cin abinci baki jira Daddy ba?
Ai yunwa nake ji kuma baka dawo da wuri ba.
To, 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 to ci abinci. Ya na ga fuskan naki haka, wata sabuwar damuwan ko?
A'a, ba komai.
A'a, ban yarda ba da komai. A Hajara ko? A'a. Dole ita ce mana, tunda na ga ba ta nan tare da ku, na san there must be something.
Babu komai. Wai shin ko ka san me Hajara ta yi mun? Yanzu muka gama magana a falo. Sai neman afuwata take yi. Ni na rasa abin da ta yi mun. Because muna zaune a cikin gidan nan almost 5 months yanzu. Ban taɓa ganin alamun ƙiyayya ko gaba a fuskarta ba.
Hajara, Hajara, Hajara. Kai. A'a.
Shin ko ka san me ta yi?
A, wataƙila ba zai wuce ɗan irin maganganun da kishiya takan iya yi gurin mijinta lokacin da 'yar uwar zamanta ba ta gurin ba. Ba zai wuce wannan ba.
Na yi tunanin haka, amma ta ce min ya wuce da abin da nake tsammani.
To, a to dole in je in ji menene.
To, ni dai ka gaya mata.
Ba kowane ƙaramin abu ake min ya ɓata min rai har ya kai ga ba zan iya yafe mata ba. Tunda ta yi nadama har zuciyarta, wallahi na yafe mata har abada.
Dole ya kamata in zama da ita saboda in ji menene ya kamata in san menene.
Kai ma bai kamata ka ji ba.
A'a, ya kamata in sani domin in yi mata nasiha.
Abba, ka fara cin abincin ku?
Eh baba.
Alan Abba. Bismillahirrahmanirrahim. Abba.
Na'am.
Na ga ka duƙufa ne da cin tuwon sosai. Lallai tuwon nan ya yi daɗi. Miyan ma ta yi daɗi. Sai ci kake ka yi shiru kana santin kurma.
Baba, wannan tuwon ne zan ma santi? Ai kawai ci nake da haƙuri wallahi.
Shi kawai yi da haƙuri? Yaro, baka san daɗi ba. Ai wannan tuwon duk inda ake maganan daɗi iyakar kenan. Allah kuwa.
Ai baba, ba zamanin mu ɗaya da ku ba. Ba lallai ba ne abin da ya muku daɗi ni ya mun daɗi. Bari kai ma baba ya ce bakinka ya saba juya loma.
Ai kai ma shekarun naka zai zo irin nawa. In ka zo shekaru na za ka gane ɗan zamani. A'a. To yanzu me kake so? In kana son ka ji daɗi?
Kana so ka faranta min? Ka kawo min farfesun kaza.
Farfesun kaza? Ka yi ɗan nema. Wannan yaro. Surutanka, kalamanka kaman ana rubuta maka. A'a. To insha Allahu za a kawo maka. A Abba.
Na'am.
Yau ina za ka kwana ne?
Ɗakin mu mana.
Ɗakinka? To ba za ka kwana a ɗakinka ba, a ɗakina za ka kwana, ga ni ga ka a gado ɗaya.
A'a fa baba. Kar fa in zo fa ka dame ni da munshari fa.
Kai kuma ba ka son munshari ko?
Wallahi kamar ka sani ba.
Dan zan hana ka bacci. To ai ni ma na tuna cewan kai ma mai fitsarin kwance ne. Amalala ya tsula ya daɗa tsulawa.
Ai baba, tun shekara 3 baya na daina yi.
To kowa ya kwana ɗakin shi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Burgu, dafa min indomi guda biyu da Allah, kar ka samu kwai.
An gama nawa.
Mai shayi, dafa min indomi ɗaya don Allah.
An gama nawa. An gama.
Haba malam, indomi na ce ka dafa mu, wannan ba indomi bace ba.
Haba nawa, idan ba indomi bace, ɗan murji ce?
Ɗanɗanon indomi daban yake, ba kowace noodles bace indomi. Ko kaga an rubuta indomi a cikin leda wannan abin da ka dafa mu?
Duk taliya ba taliya bace?
Indomi nake so malam, kowane shago ana sayar da ita. Ka nemo ka dafa mun, kai dai kawai ka tabbatar indomin aka baka.
Ba shi ba sai ka dafa mun ba.
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles ba ne Indomie.
Indomie Instant Noodles. Ingantaccen abinci domin nasara.
Ɗanɗanon Indomie ya zarce na kowane noodles kuma ta fi auki da lafiya kusan wannan.
An gama nawan.
Ga aminci da gaskiya, ɗan ƙwarai ke da juriya. Allah Aminu Herbal Service na ku ne gaba ɗaya.
Ku zo a gwada ku kyauta, san matsalar ku kyauta.
Assalamu alaikum. Sunana Dr. Al-Amin, shugaban cibiyar Al-Amin Herbal, kuma ƙwararren masani mai Professional Certificate in Natural Medicine daga MKK Health College. A yau cututtuka sun yawaita, mutane suna wahala ne saboda ba su samu ingantacciyar mafita ba.
Baba Kamaye.
Alhaji.
Baba, jiya aka kai ka fa wajen amaryarka, amma a ce yau ka fito gaban kasuwarka?
Kai dai bari Alhaji, wallahi daren nan na jiya ban yi bacci ba, amaryar ce ta ɗaga min hankali, wai sai na sake ta.
Au, daman auren dole aka yi mata, ba ta son ka, kawai tilasta ta aka yi aka baka ita.
A Al'amin Herbal Service ba ma fara ba da magani sai mun yi bincike, mu yi gwaji, sannan mu ɗora mutum akan maganin da ya dace.
To ai wannan zai tabbatar maka baba, magungunan da ka sha gaibu ne, ba a yi maka gwaji ba kafin a baka. Shi isa cibiyar Al'amin ta fito mana da waɗannan ingantattun magungunan wanda sai an gwada ka an gane cutarka kafin a baka magani.
Mun samar da magungunanmu ne da ilimi da bincike cikin littattafan kimiyya da na Islamic kamar su Ɗibbin Nabawi. A Al'amin Herbal muna da magunguna kamar haka. Al'amin Power Anti-Masturbation Tonic ingantaccen magani ne akan matsala na masturbation. Yana magance matsala na low sperm count, matsala na kankancewar gaba, yana zazzago da gaban mutum. Al'amin Fertility Booster ingantaccen magani ne ga ma'aurata, yana magance matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade, ovulation problem. Alamin Imoni Plus ingantaccen magani ne akan matsala na cutar HIV, yana ƙarfafa garkuwar jikin mutum. Mun yi bincike akan wannan maganin kafin samar da shi. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al'amin Herbal domin muku gwaji kyauta, sannan mu ɗora ku akan maganin da ya dace.
Muna da magunguna na gyaran jiki, hormonal imbalance, duka products mu a 100% natural products.
Muna da Al'amin Slimming Detox Syrup. Ingantaccen magani ne ga masu matsala ta timbi, baya ramar da jiki, iya timbi kaɗai yake fitarwa.
Dukansu za ku iya samu a Al-Amin Herbal Medical Services.
Za ku samu babban ofis ɗinmu a nan cikin garin Kano, a Hotoro, a Ring Road, nan cikin Yan Musa Plaza, cikin garin Kaduna, Abuja, Sokoto, Maiduguri, duk za ku iya samun magungunan mu. Wanda suke ƙasashen ƙetare, za ku samu ofis ɗinmu a nan cikin Nijar, a Maraɗi, da Yamai, Kamaru, Ghana, Libya, Saudi Arabia da ma sauran ƙasashe.
Aminu Herbal Service na ku ne.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne wa ɗaukacin al'ummar duniya ga baki ɗaya lale da marhaba tare da cibiyar Almuwasa da masu ɗauke da cututtuka, musamman HIV. Raɗe-raɗi ya zagaye kunnen kowa wai na rashin samun maganin cutar HIV. To wannan ba gaskiya ba ne ba. Duba da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa, ma anzalallahu ta'ala da'an illa anzala lahu dawa'an. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa saukar da ciwo ba face sai ya saukar masa da magani gaira da'in wahidin, in banda cuta ƙwaya ɗaya. Ita ce alharamu, tsufa. Kada ku yi kwanto akan maganinmu na HIV domin sahihi ne. Kuma cikin wata 2, kwana 60 kenan, za a sha a warke da izinin Allah. Muddin ana shan maganin a inda muka ɗora mutum, insha Allah. Mu haƙƙinmu shine nazari akan magani, amma sauƙi daga Allah ne yake tabbatuwa. Imani da Allah da sallama Ubangiji shine a ala bayan karɓar maganin. Da zarar an yi kokonto, babu shakka an cire yaƙini daga Ubangiji. Tabbas su cututtuka sun yawa, kamar idda masu ba da maganin suka yawa, har mutane suka rasa inda za su je sahihin da za a ba su magani don su warkar da cutar da take damunsu. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Almuwasat za ku ga bambanci. Masu istimna'i, wato biya wa kai buƙata kenan, mun tanadi maganin su dukkanin illolin da yi a jiki. Muna da maganin ulcer, hawan jini da kuma ciwon hanta, sanyi kowane iri da kuma sihiri da sammu, ciwon suga da ciwon koda, asma kuma sikila da kuma ragowar su gaba ɗaya.
Duk da cewa ba shi kaɗai ba ne ba, amma wasu lokutan matsalar rashin haifuwa ya samo asali ne daga illolin da istimina'i yake yi. Ma'ana mace ta biya wa kanta buƙata, muddin ba a yi maganinsa ba, za a ta shan magani daban, cuta kuma daban. ‘Yar uwa, kina yunƙurin tashi ki kasa, gaba ɗaya ki kasa moruwa sakamakon matsanancin ciwon mara, ciwon ciki, musamman lokacin al'ada. Kina da matsalar fitar farin ruwa, kwantaccen ciki, rikicewar al'ada, ko buƙatar gyaran jiki da sauran matsaloli namu na mata, baki da zaɓin da ya wuce cibiyar Almiwasa ce, domin nima ita ce zaɓina.
Tabbas babu zaɓin da ya wuce maka irin na cibiyar Almuwasa. Za ku same mu a nan Kano Zoo Road, a Ja'oji daidai AU Mai Nasara. A Kamaru muna da wakili a birnin Duwala, sannan kuma a ƙasar Niger muna da wakili a garin Tawa. A nan Najeriya kuma muna da wakili a garin Neja. Wassalamu alaikum.
Almuwassal Islamic Herbal Medicine Center cibiya ce mai inganci sannan ga tsafta.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu, Allah so.
Yaya haka? Yaya haka?
Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musibar da take tare da kai, ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Daddy.
My son. Zauna, zauna, zauna.
Daddy, wallahi Umma ba ta so na. Ta raba ni da duk wani abu da zai sa ni farin ciki a rayuwar nan.
Kada ka damu, ka daina kuka. Ni ina son ka, ita ma umman taka tana son ka, kawai dai tana da zafi ne.
Wallahi ba ta so na, ba ta so na.
Ka san ba za ka iya bacci ba saboda babu abokin hira. Ni ko ba na so ka yi rayuwa kamar wani ɗan fursuna. Ga wannan.
Daddy, waya ka kawo mu?
Amma ka ajiye shi cikin sirri a ɗakin nan. Ba na so kowa ya san cewa kana da waya. Already na saka maka 50 gig a ciki.
50?
Ƙwarai da gaske. Ka shiga social media, ka yi yawo a ciki. Ka yi downloading movies, ka yi ta kallo, ka buga games. Amma ka kiyaye, ba na so ta san cewa kana da waya.
To Daddy, ba za ta sani ba.
Idan ma ta sani, kada ka kuskura ka gaya mata cewa ni na saya maka.
Insha Allah, Daddy.
Yawwa, my son.
Amma Daddy, zan iya kira da ita?
Ƙwarai da gaske. Amma kada ka kuskura ka kira wanda ta sani. Ko chatting za ka yi, kada ka yi chatting da wanda ta sani. Hatta a social media ɗin ma ka kiyaye. Though na san cewa ita bata damu da social media ba, so ba damuwa ba ne, amma ka kiyaye. Ka ji ko?
To, to Daddy. Daddy, ina son ka sosai banda tamkar ka.
I love you too, my son. Yawwa. Kana yi? Riƙe wannan file ɗin. Ka saka hannu saboda zaman da za a yi gobe, duka parties ɗin ana so su saka hannu.
Na menene?
Yi sauri ka saka hannu kada ummanka ta zo. Yawwa, sai nan. Yawwa, sa hannu ma.
No?
Eh.
Na shiga.
Shi kenan. I love you, my son.
I love you too, Daddy.
Ya lafiya? Wai ki ji wannan matar ta ɗauki naira 500,000 ta je ta amfani da su ta kashe su a banza a wofi. Na tambaye ta me ta da su kuma ta kama min inda inda.
500,000.
500,000 fa, me kike da su?
Data fa kawai na saka shi ne nan na biya kuɗin wuta da kuɗin ruwa.
Data? Kuɗin ruwa da wuta kuma? Shi ne a naira 500,000? Amma dai ba da Loyal Soap kika siya ba ko?
Ni ba ita na ɗauko ba.
To da kika siya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Shikenan, kin haɗa 'yan damfara, kin haɗa 'yan yaudara sun cuce mu 500,000. Sai da na gaya miki Loyal Soap kaɗai za ki sauke akan wai ki ringa amfani da shi. Amma kin je kin yi amfani da na 'yan damfara.
Ƙwarai kuwa, Loyal Soap shine application mafi dacewa wurin sayan data, sayan airtime, biyan kuɗin wuta, biyan kuɗin ruwa da kuma exam pin.
To kin ji ko?
Ƙwarai kuwa, Malam Umar Hashim, duk wanda ba da Loyal Soap yake amfani ba, to ya sani yana ruwa a wannan lokacin, ita ce ta ɗaya.
To kin ji. Yanzu shikenan. Kin haɗa da 'yan damfara sun damfare mu naira 500,000, sai ki san yadda ake da mu.
In kuna neman ingantaccen application na data, to ku ɗauko Loyal Soap a App Store ko Play Store a wayoyinku.
Ina amfani da Loyal Soap data domin na gamsu da shi.
A Loyal Soap za ku iya sayan data, za ku iya sayan airtime, za ku iya biyan kuɗin wuta, za ku iya biyan kuɗin ruwa, sannan kuma za ku iya biyan kuɗin jarabawa ta WAEC ko NECO.
Loyal Soap, your loyalty is our priority.